Idan aka ce mutum ya karatun hadisi a Madina, wani zai ɗauka cewa hadisi kawai zalla ya je karatu.
Na'am.
Ɗan hadisi a duk sati sai ya karanci nahawu sau 5.
Na'am.
Sai ya karanci balaga sau 3.
Na'am.
Sai ya karanci tasrifi sau 3.
Na'am.
Sai ya karanci usul fiqh sau 5.
Na'am.
Sai ya yi fiqhul muqaran sau 5 duk sati.
Allahu akbar.
Fiqhul muqaran.
Na'am.
Wanda za a ɗauki Bidayatul Mujtahid.
Na'am.
Sannan sai fiqhul hadith kamar na Nailul Awtar. Sannan sai har da hadisan muharrar.
Na'am.
1,000 da wajen 600 ne ina ji da wani abu, amma dai 1,000 su ne muƙarrar ɗin. Labudda duk wani kwalejin hadisi sai har da wannan hadisan, dukkan suna ahkam ne. To su ne kake har da cewa kuma ka rubuta jarraba a kansu, sannan su kake karantawa a fiqhul hadith Nailul Awtar na Shaukani.
Na'am. Na'am.
To nan ne za a ɗauko su Bidayatul Mujtahid, a ɗauko su Muhalla na Ibnu Hazm, a ɗauko Mugni na Ibnu Qudama, a ɗauko Majmu na Nawawi, a ɗauko duk littafin fiqhul muqarran. Don haka da Hanafiyyat da Malikiyyat da Shafi'iyyat da Hanbaliyyat duka dole ka san su da hujjojinsu.
Allahu akbar.
A wannan shi ya taimaka mu bayan shekaru da yawa na dawo na dage kan littafin mu na Malikiya Izziya, ne masa sharhi irin wancan da ake a fiqhul muqarran.
Masha Allah.
Sai tashi daga littafin mazhabin Malikiya ita kaɗai, ya zan littafin fiqhun musulunci gaba ɗaya da dukkan mazhabobinsa.
Na'am.
So ina so in ce misali mutum ba zai ce to ai kai hadisi ka karanta baka da ilimin usul fiqh, ba haka ba ne.
Na'am.
Usul fiqh sau 2 ake yin sa a sati kowace shekara a kwalejin hadisi. Saboda haka yadda dan kwalejin shari'a ke karatu usul fiqh, haka dan kwalejin hadisi ke, sai dai wancan zai fi karatu da yawa. Misali shi za a iya sa masa karatunsa sau 5 ko sau 4, kai kuma sai a sa maka sau 2 ko sau 3.
Na'am.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.